Amma watakila da an baka abin da ka roƙan, tana yiwa da akwai wani ciwo da ya kamata ka yi a gobe, da ya kamata ka yi hatsari a gobe, da ya kamata wani ya cutar da kai, da wani sharri dai zai same ka. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya hana maka wancan abin da ka roƙa, sai ya dubi ga buƙatar da ka fi tsananin buƙata, amma kai ba ka da labarin wannan kin, to sai ya tare maka wannan musibar maimakon wancan abin da ka roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mumini ba zai yi addu'a ba ta tafi a banza, shi Allah ya bashi ɗayan ukun nan. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka buɗe masa ƙofar addu'a, ƙofar yawan roƙon Allah, Allah ya sauwaƙe maka, baka jin nauyi, baka jin kunci da wahala, ka ɗaga hannu kai ta addu'a. Domin akwai wa'inda Allah yake haramta ma wannan rahama. Wallahi akwai wanda Allah yake hana ma wannan falalan. Kana ɗaga hannunka kana son ka yi addu'a, to she ka ji kamar sukanka ake yi, shaidan she ya hana. Nan da nan zaka ji wani damuwa ya zo maka, nan da nan zaka ji kasala, nan da nan zaka ji gajiya, nan da nan zaka ji ranka na ta ɓaci. Baka ma fara roƙon Allah ba, she ka sauke hannun, she ka fasa. To duk wanda Allah ya sauƙaƙe ma, aka buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa ƙofar rahama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wani abin da zai roƙi Allah wallahi face shi Allah ya bashi shi. Ya ce amma in ka samu irin wannan dama ka ɗaga hannu, to mafi girman abin da ya kamata ka roƙi Allah shine al'afiya, ka roƙi Allah lafiya, saboda ita ce jari, da ita ce in ana da arziki za a mori arzikin, da ita ce in ana da daraja za a mori darajar. Amma duk lokacin da aka rasa wannan al'afiya, aka rasa lafiyan nan, to duk wata ni'ima ta duniya ba ta da amfani. Ka duba yanzu, arziki ne Allah zai baka, gashi baka san abin da za ka yi da shi ba, amma akwai cutan da in Allah ya jarrabe ka da shi, talaka shi ya fi ka jin daɗi. Shi aka fa maka doka a ce karka sha sukari, shi a ce karka ci nama, shi a ce karka sha gishiri, shi a ce duk ababen ni'ima na jin daɗi duk shi a hana ka. Na taɓa zuwa gidan wani mai kuɗi, ina zaune shikenan sai naga an yanko masa ɗanyen dankali, ɗanyen dankali da ruwa zalla, abincinsa na dare kenan, aka ajiye masa. Ya ce min bismillah. Na ce menene wannan? Ya ce a kasan saboda rashin cirutan nan na zamani haka ne nake cin shi. Na ce lalle ko ka shiga uku, duk arzikinka dankalin ma ba za a iya dafa maka shi ka ci ba, haka ɗanye za a yanko ma shi ka ci. Wani irin musiba ce ta wuce wannan? Saboda me? Saboda an rasa al'afiya, an rasa lafiya. Ga arzikin amma baya ciwa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in Allah ya buɗe maka ƙofar addu'a, Allah ya baka dama, baka jin kiuya ko da yaushe cikin sujjada addu'a, ka ɗaga hannunka bayan ka ƙare sallah addu'a, duk inda kai wani aikin alkhairi ka ɗaga hannu, Allah ya hore maka wannan. To abin farko ka roki Allah lafiya, saboda ita ce jari. Ya ce domin addu'a tana amfani ga abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba, kuma babu abin da yake mai da ƙaddara, ƙaddara abin da Allah ya riga ya hukunta a kanka wanda bai dace ba, amma shi Allah ya janye shi, ya fasa abkar da wannan abin a kanka, ya ce shi addu'a. A ƙarshe shi Annabi ya ce fa'alaikum biddu'a, ku dai ku yawaita addu'a. To ‘yan uwa masu albarka, addu'a duk da muhimmancinta amma tana da ladubba, tana da ladubba. Galiban mafiya yawanci rashin iya roƙo shi yake sa ka roƙa ka rasa. Misali yanzu kana da ɗan uwa ne wanda yake mawadaci, wanda yana da abin baka, she ka zo ka tsaya a gaban shi, she ka dafe kugu, ba gaisuwa, ba wani girmamawa, ba karramawa, kawai kana ganin ai dan uwanka ne kuma yana da abin baka. Kawai she ka zo she ka tsaya tsirere haka a gaban shi, ka dafe kugu, she ka ce kai ba ni jika 10. Ya daga kai ya kalle ka, ka bashi haushi, watakila yana jin nauyin ka, she ba zai iya maka komai ba, amma ya hana abin shi. Kana nan zaune she wani ya zo wanda shi kuma ya iya fadanci, ya iya girmamawa, ya iya roƙo, ya iya yabo, she kaga ya zo ya jinjina, She a zara, a sa hannu cikin aljihu, a ɗibo ninkin ma ninkin abin da ka roƙa, she kaga an bayar. She kai ta mamaki, ka ce kaga wai ni da nake nashi, na zo na roƙe shi ya hana min, amma ga banza ya zo ya bashi. Matsalar shine baka iya roƙo ba. To in a wajen ɗan adam ma iya roƙo na da tasiri, to ballantana a wajen Allah. Roƙon Allah da addu'a yana da ladubba, yana da ladubba. In ka bi wa'annan ladubba, to ladubban nan za su sauwaƙe maka kashi 99 zuwa kashi 100 addu'an nan taka ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ladabi na farko, kamun addu'anka, abin da za ka roƙa da addu'an da za ka yi, ka tsarkake wannan addu'an ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ma'ana ya zamo a wajen Allah kaɗai kake nema, ya zamo Allah kaɗai kake ƙauna. Kar ka yadda ka kira Allah tare da wani, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani a wajen roƙo ko a wajen addu'a. Ka roƙi Allah shi kaɗai wanda bai da abokin tarayya. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Jin, ya ce lallai masallatai na Allah ne, in kun bauta ma Allah to kar ku yadda ku kira kowa tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kiran wani wanda ba Allah ba, matacce ne shi ko rayayye, shirka ne, kuma yana lalata aikinka. Lokacin da kai shirka aikinka ya lalace, to kana ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai karɓi wannan addu'an naka ba a dalilin wannan shirkar da kai masa.